Rayuwa Top TV, tashar al'umma, ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan.
Wani labari ya bayyana cewa ƙasar Faransa ta bayyana cewa ta yanke duk wasu alaƙoƙinta da ke alaƙa da ƙasashe guda ukun nan, don tun bayan juyin mulkin da sojojin ƙasar Nijar suka gabatar a jamhuriyar ƙasar ta Nijar, wanda ƙasar Faransa take yi wa umarni da ƙasar Nijar ɗin kan cewa ta mayar da tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum, amma hakan bai yiwu ba, wanda ƙasar Nijar ɗin ta yi biris da irin umarnin da ƙasar Faransan ta bata. Kuma dai kowa ya san ƙasar Faransan ita ce ta raini ƙasar ta Nijar, amma ta bata umarni ta ƙi bi. Su kuma ƙasashen Mali da Burkina Faso sun goya wa ƙasar Nijar ɗin baya kan juyin mulkin da ta yi, da tallafa wa Nijar ɗin da makamai da kuma kayan abincin da suka taimaka mata. Kai dai mai saurare, ka gyara zama domin jin cikakkun rahotannin a halin yanzu. Haka zalika, idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha tamu na farko, da ka danna mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen namu a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Wani labari ya bayyana cewa tun bayan juyin mulkin da sojojin ƙasar Nijar suka gabatarwa da tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum, wanda ƙasar Faransa take yi wa umarni da ƙasar ta Nijar da kan cewa ta soke wannan juyin mulkin da ta gabatar da shi. Tun bayan dai kowa ya san in dai an yi juyin mulki ya wuce 24 hours ya juyu. Wanda take mata umarnin da kan cewa ta gaggauta miƙo mulki a hannun shugaban ƙasar ta Nijar Muhammadu Bazoum, wanda aka gabatar mai da juyin mulki. Amma duk da hakan abin ya ci tura, ta bayyana cewa ita ba za ta miƙo wannan mulki ba, wanda ƙasar Faransan ta yi yunƙurin yaƙar ƙasar ta Nijar in ba ta miƙo mulkin ba. Amma duk da haka dai ba ta miƙo mulkin ba a hannun sojojin, don sojojin ba su miƙa mulki a hannun ƙasar Faransan ba. Tun daga wannan kuma ƙasar Mali da Burkina Faso suka goya wa ƙasar ta Nijar baya kan juyin mulkin da ta yi, wanda kuma a yanzu shugaban ƙasar Faransan yake bayyana ya yanke duk hulɗoɗinsa da ke alaƙa da ƙasar ta Nijar ɗin da kuma ƙasar Mali da ta Burkina Faso. Wanda yake bayyana cewa yanzu babu wata hulɗa da za ta haɗa su ko ta kasuwanci a tsakanin wa'annan ƙasashen guda ukun nan. Tun bayan dai nuna fusatarsa da ya yi kan yadda ya ba wa ƙasar ta Nijar umarni kuma ta ƙi bi, bayan kuma kowa ya san an ba wa ƙasar ta Nijar 'yancin kanta. Amma kuma duk da haka dai ai ƙasar ta Faransa ita ce ta raini ƙasar ta Nijar ɗin. Amma duk da haka suka bijire wa umarnin shugaban ƙasar ta Faransa, wanda shi yake bayyana cewa shi akwai alamomin da ya gani wanda zai jawo tashin hankali a ƙasar ta Nijar, shi isa baya so a mayar da ƙasar Nijar ɗin wata irin ƙasa da kuma yadda ake mulkarta a ƙasar ta Nijar. Amma kuma mutane suna bayyana kan cewa wannan sojan da ya karɓi mulki a hannun tsohon shugaban ƙasar dan zai gudanar da adalci. Dan a yanzu bayan furucin da ya yi wanda 'yan ƙasar ta Nijar suke nuna farin cikinsu kan wannan lamari, wanda yake bayyana cewa akwai al'amuran da suke so su ƙarasa nan ba da jimawa ba. Suna ƙoƙarin cewa in dai al'amuran sun tafi yadda suke so, kowanne gida a ƙasar ta Nijar Kimanin gidaje da dama za su dinga ɗaukan albashi duk wata-wata a ƙasar ta Nijar. Dan tun bayan faɗar wannan kalma shi ne ya kwantarwa da 'yan ƙasar ta Nijar hankali, sannan kuma suke bayyana farin cikinsu kan yadda shugaban sojojin ya bayyana kan cewa ba zai miƙo mulki a hannun kowace farar hula ba sai ya gabatar da shekara 3 a ƙasar yana mulkar ƙasar, sannan zai iya miƙo mulki a hannun farar hula. Wanda shugaban ƙasar Nijar ɗin, shugaban sojojin ƙasar Nijar ɗin, wato Abdurrahman Tchiani, wanda yake bayyana kafin shekaru ukun ya san ya tsaftace ƙasar ta Nijar. Kai dai mai saurare, kana shan labaran ne daga wannan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Kai dai ka ci gaba da kasancewa da mu domin kawo ma ingantattun labarai a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki.